Kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya bayyana cin ribar naira biliyan 502 a watan Nuwamba na shekara ta 2025, duk da raguwar samar da ɗanyen mai a watan. Masha Allah, muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku yadda wannan kamfani ya samu wannan riba. Hakan ya zo ne a daidai lokacin da kamfanin na gwamnati ya shiga gasar rage farashin man fetur a kasuwar, inda ya rage farashin litar man zuwa ƙasa da naira 800. Rahoton kuɗi da ayyukan NNPC na watan Nuwamba na shekara ta 2025 wanda aka fitar a ranar Laraba ya nuna cewa kamfanin ya samu kuɗaɗen shiga har naira tiriliyan 4.36 a cikin watan, wanda ya ɗan ɗara na watan Oktoba. Haka zalika, an danganta wannan kyakkyawan sakamako da ƙaruwar samar da iskar gas, samun damar amfani da bututun mai gaba ɗaya da kuma daidaitaccen samar da man cikin gida, wanda ya taimaka wajen rage tasirin matsalolin samar da ɗanyen mai. Samar da ɗanyen mai ya kai matsakaicin ganga miliyan 1.36 a rana a watan Nuwamba, ya ɗan fi na ganga miliyan 1.30 da aka samu a watan Oktoba, amma har yanzu bai kai ƙololuwar ganga miliyan 1.77 da aka samu a farkon shekara ta 2025 ba. Wannan ya nuna fara farfadowa bayan watanni 3 na raguwar samarwa daga watan Agusta zuwa watan Oktoba. NNPC ya ce ribar biliyan 502 da aka samu a watan ta samo asali ne daga karuwa a samar da gas, karuwar ciniki da kuma samun damar amfani da kayayyakin more rayuwa, duk da matsalolin da ake fuskanta a wasu guraren samar da ɗanyen man fetur ɗin. Jimillar kuɗaɗen da aka biya zuwa asusun gwamnatin tarayya ya kai naira tiriliyan 12.12 daga watan Janairu zuwa watan Oktoba na shekara ta 2025, wanda ya nuna ƙarin gudunmawar NNPC ga kuɗaɗen gwamnati a lokacin da ake fama da matsin tattalin arziki. A ɓangaren farashin man fetur, NNPC ta rage farashin litar fetur zuwa ƙasa da naira 800 bayan an fara samun gasa daga masana'antar Dangote, wadda ta rage farashi daga naira 828 zuwa naira 699 a lita. Rahotanni sun nuna cewa wasu gidajen mai na NNPCR a jihar Lagos da Ogun sun fara sayar da fetur akan naira 785 a lita domin yin gogayya da gidajen mai na 'yan kasuwa. Me za ku bayyana dangane da wannan maƙudan riba da kamfanin na NNPC ya samu a cikin watan Nuwamba? Yanzu yanzu, Peter Obi ya koma jam'iyyar ADC. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekara ta 2023 a Najeriya, Peter Obi, tare da wasu manyan shugabannin siyasa daga yankin kudu maso gabashin ƙasar, sun bayyana a hukumance cewa sun koma jam'iyyar ADC. Shugabannin sun yi wannan sanarwa ne a Enugu, inda suka taru domin bayyana matsayarsu a bainar jama'a.